Mana subscribe saboda ku kasance tare da channel ɗinmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wuni, da fatan mun wuni lafiya. So wannan bidiyon muna bayani ne akan yadda mutum zai registration na Get App da kuma yadda zai
Eh, in ka sa kuɗi a account ɗinka, sai a zo a yi fiya. Idan kuma amma da sharadi idan kana da
Sorry, yadda mutum zai registration package da kuma kowane package ga abin da ya ƙunsa da kuma ɗan bayani taƙaice daga wani wuri da inda ke mu duba da irin tsarin addinin Musulunci, idan mutum ya shiga wurin zai aikata haram. So na farko, idan mutum ya buɗe abin nan nashi, haka zai nuna mashi. Bayan na nuna, akwai wani wuri gashi nan muna gani lucky. Bara ku gan shi nan wuraren. So idan mutum ya lura da kyau, misali idan mutum ya shiga, so sai mutum ya natsu, tabbas zai ga zai iya samun kuɗi. So amma a tsarin Musulunci mutum zai yi haramun. So kun ga in mutum ya lura da nan wuraren, gashi nan 500. So caca ne za ka yi. In misali ka ɗan yi aiki ka tara kuɗinka, so idan ka danna wani get the reward ɗin nan, zai rolling. Idan ya ce ma "Thank you for your order", to an ci 500 ɗinka. In kuma misali ya kai ka wani wurin, to ka ci kuɗin su. So kun ga duk wanda ya lura da wannan zai iya kasancewa ya ci haramun. So sai mu kiyaye wannan abu. So bayan mutum ya riga ya shiga registration, ya registration successfully, kafin ma dai tun wurin registration mutum ya kamata ya lura da password ɗin shi da kuma email ɗin shi, tabbatar ya sa daidai. Saboda ana samun matsaloli, wasu sukan yi daga baya su zo su dinga tambaya akan ya za a yi su gyara password ɗin nan nasu. So gaskiya yana da kyau mutum ya fahimta sosai. So shi ba wani wahala ba ne, shi like ne. Da farko misali mutum zai shiga wurin detail ɗin shi, zai shiga ya sa personal information ɗin shi ga nan. Akwai bank ga nan, akwai name. So ana buƙatar mutum da ya sa detail ɗin shi daidai saboda in ya tashi withdrawing ba tare da ya nemi wani wai ya zai yi ba. So kamar dai na faɗa, bayan mutum ya yi registration successfully, akwai nan gashi nan, nan ta nan ne mutum zai shiga ya aikin. Ba nan ba.
Eh, assalamu alaikum. Na ce idan ka yi
Yau wannan wuraren mutum zai gashi nan, nan mission. So nan wurin nan ne mutum zai shiga ya aikin. Ba wani aiki ba ne, liking ne kawai. Ya danganta da yanayin plan ɗin da mutum yake ciki. So misali kamar yanzu yanda nawa yake ɗin nan haka, ina yi na 20,000 ne. Idan na shiga liking, mu lura ya ce "The number of times of mission has peaked today has been used off." So na riga na yi nawa guda uku. Ga yanda tsarin plan ɗin suke. Plan ɗin akwai kala kala ne. Akwai ƙarami, shine na 6,750. Kullum mutum ba za ku gan shi a nan ba sakamakon na riga na yi upgrading nawa. Shi mutum yana da task guda uku ne. Kullum yana aikin 450. Kuma iyakan wata ɗaya ne ya yi expire, duka mutum zai samu 19,000, sorry, sha uku da wani abu ne. So sai wannan VIP 1 shine wanda mutum zai biya 20,000. Mission ɗin da zai yi a rana ɗaya shine guda biyar. Tsawon adadin kwanakin da mutum zai yi a wannan program ɗin idan mutum ya sayi package na 20,000 shine kwana 180. Duk mission guda ɗaya gashi nan ya ba mu 266 da kwabo 60. So kun ga mutum ya lissafa a rana ɗaya zai iya samun 1,333. So sai mutum ya lissafa su adadin waɗannan kwanakin. Ba ƙaramin kuɗi ba ne mutum zai samu.
Ok, to shikenan.
Sai VIP 2, kamar yadda na nuna muku a nan za ku ga ya sa 30, amma ba 30 ba ne. Saboda na riga na yi upgrading to V1, ni za su ce min idan zan yi V2 zan ƙara 30,000. So shine mutum kullum zai yana da mission guda 10. Shi ma kwatankwacin wancan yawan kwanakin. Sai dai shi bambancin kuɗin gashin, idan muka lura wannan za mu ga naira 333 da kwabo 30. So a wata ɗaya ba ƙaramin alheri mutum zai samu ba. Haka shi ma gashi nan VIP 3, shi kuma naira 100,000 ne. Shi kuma mutum a rana yana da mission guda 15. Shi ma adadin duk yawan kwanakinsa ɗaya. Sai dai bambancin na mission ɗin, abin da mutum zai samu, commission ɗin shi da zai samu duk mission ɗaya. Wannan 444 da kwabo 40.
Sau 15. So a rana ɗaya ba ƙaramin kuɗi zai buga ba. Haka shi ma BFP 4, shi kuma 200,000, shi ma mission shi kuma guda 20, shi ma a tsawon kwanaki ɗaya ne 180. Duk mission ɗaya yana mutum zai samu ₦600, ko in ce duk liking guda ɗaya mutum yana da ₦666.60 sau 20. Shi ma ba ƙaramin kuɗi zai samu ba. So sai ƙarshen shi ne wanda ake 500,000 BFP 5. Shi kuma mutum a rana yana da mission wanda zai liking kenan guda biyar, guda 25. Duk guda ɗaya yana da 1,333. So muka lissafa, mu ɗauka 1,000 ɗin kawai mu ajiye 300. A duk ranar duniya zai aikin dubu nawa? 25,000. So muka lissafa 333 nan ba ƙaramin kuɗi ba ne. Bara ma dai ku gan shi kawai. 1,333 da kwabo 30 so 25. So duk ranar duniya mutum zai aikin 333 da ₦332 a kullum ranar duniya. So wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne mutum, ba wani ƙaramin alheri mutum zai samu ba. Duba da irin yadda muka ɓata lokutan mu a baya da kuma datan mu kamar a Facebook ba tare da mun amfana da komai ba. Sai da mutum ma ya dinga kallace-kallace ma mara ma ma'ana. So wannan shine a taƙaice bayani. Sannan duk wanda bai san misali kamar yadda zai yi registration ba ko kuma link ɗin, za mu ajiye a description ɗin wannan bidiyon na channel ɗin nan. Sannan muna buƙatar in sha Allahu duk wanda ya kalli wannan bidiyon da ya mana liking. Kullum dai mutum ya gane cewa shi liking ɗin nan ba kuɗi ake ɗauka ba, ba wa datan ka ake ɗauka ba. Shi dai kawai za a yi informing ɗinka ne duk lokacin da aka sa wani bidiyon wanda ya shafi irin wannan abubuwan. To in dai a wannan channel ɗin ne za a tura ma ta email, za a ce ma an ɗora kaza. So wannan shine kawai dalilin da ya sa muke so a ɗan yi mana subscribing channel ɗin.
Assalamu alaikum Abdullahi.
Mai tambaya, still a description ɗin mu za mu ajiye number waya bayan mun ajiye link ɗin.
Wallahi mun gode ma Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.